لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayani akan tauhidi. Tauhidi yana nufin ɗayantar da wani abu, kamar yadda masana harshen Larabci suka faɗa. Domin kalmar at-tauhid mushtaqatun ne min alwahid ko alwahdaniyya. Kalmar tauhidi an kira tota ne daga abin da yake ɗaya, don haka kalmar masdari ce ta wahada, idza ja'ala shay'a wahidan, masdari ce na ɗayanta, mutum ya mai da wani abu ya zama ɗaya. To daga wannan kalma ta ɗaya aka samu at-tauhid, ɗayanta abu, kamar yadda malaman luga masana harshen Larabci suka faɗa, kamar Ar-Raghib Al-Asbahani a cikin littafinsa mai suna Al-Mufradat, wanda littafi ne da yake kulawa da ɗaiɗaikun kalmomi ko fitar da ma'anar ɗaiɗaikun kalmomi na Alkur'ani mai girma. To da ya zo wajen tauhidi sai ya faɗi wannan. Haka a Larabce idan an ce tauhidi, to ana nufin mayar da abu ya zama ɗaya. Abin da yake ɗaya bai gushe ba, yana nan a matsayinsa na ɗaya, kuma zai ɗore da zamansa ɗaya. To daga wannan kalma aka samu kalmar tauhidi, wato ɗayanta Allah Maɗaukakin Sarki da ibada. Haka Ibn al-Athir a cikin littafinsa An-Nihaya fi Gharib al-Hadith, wanda shi ma littafi ne da yake ƙoƙarin fitar da ɗaiɗaikun kalmomin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya ba da ma'anarsu. Duk wata kalma mai nauyi ko ka ce baƙuwar kalma a harshen Larabci wadda ba a cika amfani da ita ba, sai ya fitar da ita, ya faɗi bayani, ya faɗi ma'anarta. To shi ma kusan abin da Ar-Raghib al-Asbahani ya faɗa wajen fitar da ma'anar tauhidi a harshen Larabci, da cewa yana nufin mayar da abu ɗaya ko abin da yake ɗaya wanda bai gushe ba, yana nan a matsayinsa na ɗaya kuma zai ɗore a matsayinsa na ɗaya. To wannan shine tushen kalmar tauhidi. Haka a shari'a idan an ce tauhidi, ana nufin kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki da rububiyya, da kaɗaita shi da uluhiyya, da kuma kaɗaita shi da sunayen shi da sifofin shi. A kaɗaita Allah da cewa shi kaɗai ne mai halitta, shi kaɗai ne mai mallakar halitta, shi kaɗai ne kuma wanda ke tafiye da al'amarin halitta. Wannan shine ma'anar rububiyya. Wanda wannan janibi, wannan ɓangare, kowa ya yarda da wannan. Kowa ya yarda da Allah shi kaɗai ke halitta, shi kaɗai ke mallakar halitta, shi kaɗai ke tafiye da al'amarin halitta. Kafirai gaba ɗai sun yarda da wannan, sun aminta da wannan. Sai ɗaiɗaikunsu wanda suka musanta wannan, kamar Fir'auna da wanda ake kira Dahariyun, wanda ke cewa duniya ba komai ba ce face zamani ne, wasu su rayu a cikin shi su wuce, wasu kuma su zo su rayu su wuce, haka za a ta rayuwar. To in ba Fir'auna da masu irin wannan aƙida ba, da ɗaiɗaikun kafirai da suka musunta samuwar Allah ma gaba ɗai, wa'inda kuma Allah ya gaya mana Cewa a cikin zuciyarsu suna ikirari da wannan, kamar yadda Allah ya faɗa, ya ce wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun musunta bautar Allah, amma zukatansu sun tabbatar da haka. Haka Fir'auna da yake musunta Allah, yake musunta samuwar Allah, har ya zo yana da'awar shi ma ne Allah, shi ne Ubangiji. Allah maɗaukaki sarki tabbatar mana da abin da yake faɗa, yana faɗarsa ne kawai da fatar baki, amma shi a cikin zuciyarsa ya san akwai Allah, ya san kuma Allah shi kaɗai yake halitta, shi kaɗai yake mallakar halitta, shi kaɗai yake tafi da al'amarin halitta. Amma kangara da zalunci da kafirci sun hana ma Fir'auna ya furta wannan da baki. Da haka Annabi Musa ya ce masa, laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ard basaira wa inni la azunnuka ya fir'aun mathbura. Annabi Musa da al'amari ya kai ya kawo, bayan ya talallashin Fir'auna akan ya zo ya imani, ya zo ya bi Allah, ya zo ya kaɗe ta Allah da bauta, ya gasgata saƙon da Annabi Musa ya taho da shi. Annabi Musa ya bi hanyoyi na hikima domin kiran Fir'auna zuwa ga tauhidi, amma ina, Fir'auna ya kangare. Allah ya ce ma Annabi Musa, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya mishi magana mai taushi, tsammanin ya tuna, ya ji tsoron Allah. Kuma Annabi Musa ya yi haka, da yana zuwa wajen Fir'auna, abin da ya ce masa, hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Umarnin da Allah ya bashi ya aiwatar da shi. Allah ya ce masa, faqula lahu qawlan layyina, kai da dan uwanka Annabi Harun ku gaya mashi magana mai taushi. Sai ga ta ya faɗe ta, ya aiwatar da ita, ya faɗi magana mai taushi. Allah ya fassara mana wannan magana da Annabi Musa ya faɗa masa. Wannan umarni da Allah ya umarci Annabi Musa, Annabi Fir'auna ya bi, Annabi Musa ya bi wannan umarni. Da haka yana zuwa wajen Fir'auna sai ya ce masa, hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. To amma ƙarshe da kangarar Fir'auna ta bayyana, bayan ya ga ayoyi da ke tabbatar mashi da gaskiyar Annabi Musa, ya ƙi. Ƙarshe sai ga Annabi Musa na ce masa, laqad alimta, haƙiƙa ka sani ya kai Fir'auna, ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basaira. Wayannan ayoyi da na zo da su, ba wanda ya saukar da su sai ubangijin sammai. Allah ne ya saukar da su, ka sani sarai. Wa inni la azunnuka ya fir'aun mathbura, ni ina tsammanin ka halakakke ne kai Fir'auna. To sai ta kai ga Annabi Musa ya gaya ma Fir'auna wannan, domin an wuce matakin lallabawa, an wuce matakin lallashi, an wuce matakin bin shi sannu a hankali. Ƙarshe sai ga shi Annabi Musa ya kausasa magana. Dama da'awar addini haka take, wani lokaci sauƙi, wani lokaci tsanani, gwargwadon wanda ake kira zuwa ga Allah, gwargwadon yadda wanda ake kira zuwa ga Allah yake. In ya zama mutum mai bin gaskiya, sai a tausasa, a bi shi sannu a hankali. In ya zama kangararre bayan ya gane gaskiya, to nan sai a zafafa mashi. Almuhim, Fir'auna da waɗanda suke cewa zamani yake zuwa da mutane, yake rayar da su, yake kashe su, yake jujjuya su da ɗaiɗaikunsu, su ne suka musanta Allah. Amma dukkanin halittun Allah kaf suna ikirari da Allah cewa akwai shi, shine mai halitta, shine mai mallakar halitta, shine mai tafi da al'amarin halitta, shi ke bayarwa, shi ke hanawa, komi ka samu Allah, komi ka rasa Allah. Kowa ya yarda da wannan. To wannan shine ma'anar tauhidi a ɓangare na shari'a, kaɗaita Allah da rububiyya, wanda da musulmi da kafirai kowa ya yarda da wannan. Ɓangare na biyu shine kaɗaita Allah da bauta. To wannan kam kafirai sun ƙi. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Sun kasance idan an ce masu ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sai su ɗora yin girman kai. Kafirai ba su yadda da a ce Allah kaɗai ne abin bauta ba, su ba su yadda da a bauta ma Allah ba shi kaɗai, sai an yi mashi tarayya.
Sai an haɗa shi da wani, wanda wannan shine shirka. Haɗa Allah da wani ba tauhidi ba ne, haɗa Allah da wani shirka kenan. To su kafirai sun kasance ba su yadda da kaɗaita Allah da bauta ba, kamar da Allah ya ba da labari a kansu ne a cikin Suratu Yusuf. Allah ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawan mutane ba su imani da Allah sai suna shirka. Ma'ana wannan, sun yarda da tauhidin rububiyya, cewa Allah ke halitta, shi ke mallakar halitta, shi ke tafiyar da al'amarin halitta, amma wurin bauta ta Allah da bauta ba, sai suka haɗa shi da wani, suka bauta mashi tare da wani. To wannan shine ma'anar wa ma yu'minu aktharuhum, da yawansu ba su imani, wato imani da rububiyya, imani da cewa akwai Allah, Allah ke halitta, Allah ke mallakar halitta, Allah ke tafiyar da al'amarin halitta, komi ka samu Allah, komi ka rasa Allah. Allah shi ke rayarwa, shi ke kashewa, shi ke azurtawa, shi ke talautawa, shi ke bayarwa, shi ke hanawa. Sun yarda da duk wannan, amma idan suka zo bauta ba su yarda su kaɗaita Allah da bauta ba, sai sun haɗa shi da wani. Wani nan cikin mala'iku ne, ko cikin salihai ne, ko cikin annabawa ne, ko cikin waliyai ne, ko duwatsu ne, ko aljannu ne, ko itace ne. Sai sun haɗa Allah da wani abu daga cikin wa'annan sannan suke samun natsuwa. To shi ko tauhidi bai zama tauhidi sai an kaɗaita Allah da ayyukansa gaba ɗai. An yadda shi ke halitta, shi ke mallakar halitta, shi ke tafi da al'amarin halitta. Na biyu, an yadda da cewa shi kaɗai ne abin bauta na gaskiya, kamar da Allah ya ce zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. Allah shine abin bauta na gaskiya. Duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba, wannan ɓanna ne, bata ne, ba kuma daidai ba ne. Abu na uku shine kaɗaita Allah da sunayen shi da sifofin shi. To wannan shine ma'anar tauhidi a harshen shari'a. Wannan shine ma'anar tauhidi wanda annabawa da manzanni suka zo da shi. Wannan shine ma'anar tauhidi wanda ke cikin Alkur'ani mai girma tun daga Fatiha hannasi. Wannan shine ma'anar tauhidi wanda Allah ya duniya da lahira dan shi. Wannan shine ma'anar tauhidi wanda Allah ya aljanna da wuta dan shi. Wannan shine ma'anar tauhidi wanda dalilin shi aka samu musulmi, aka samu kafirai. Wannan shine ma'anar tauhidi wanda dalilin shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta jihadi, ya yi umarni da ai jihadi fi sabilillahi. Wannan shine ma'anar tauhidi wanda Qur'ani ya sauka dan shi. Wannan shine ma'anar tauhidi wanda Allah ya halitta dan shi, domin Allah Maɗaukakin sarki ya yi halitta dan tauhidi. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati in kunna an hadha laghafilin, inna kunna an hadha laghafilin. Allah Maɗaukakin sarki lokacin da ya halitta, ya tara halittunsa gaba ɗai, ya shaidar da su cewa shine ubangijinsu, kuma sun aminta gaba ɗai, sun yadda da cewa Allah ne ubangijinsu. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzanni don wannan. Duk wani manzo da Allah ya aiko, rusulan mubashirina wa munzirin, manzannin da Allah ya aiko suna masu gargaɗi, suna masu bushara, duk sun zo ne don tauhidi. To ma'anar tauhidin kenan a wurin shari'a, a bakin malaman shari'a, cewa tauhidi shine kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da ayyukansa, kaɗaita shi da bauta, kaɗaita shi da sunayen shi, kaɗaita shi da sifofin shi. To wannan shine ma'anar tauhidi a wurin malamai. Kuma wannan ma'anar ita ce Ƙur'ani ya ta jaddadawa wurare da yawa a cikin Alƙur'ani, tun daga cewar Allah bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, har zuwa cewar Allah qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Duk wannan shine ma'anar wannan tauhidi, kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da ayyukansa, kaɗaita shi Da bauta, kaɗaita shi da sunayen shi, kaɗaita shi da sifofin shi kammalallu, cikakku, waɗanda babu nakasa ko tawaya a cikinsu, sifofin da shi kaɗai siffanta da su, waɗanda ba su kama da siffofin halittun shi, ba irin na halittun shi ba ne. Ko da an ji suna ya haɗu, Allah na da siffa kaza, halittu suna da siffa kaza, to ta irin siffar Allah daban, ta kuma halittu daban, domin Allah laisa ka mithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Ba wani abu tamkar Allah duk cikin halittun Allah na sama da na ƙasa, wa'anda muka sani da wa'anda ba mu sani ba, siffofinsu ba irin na Allah ba ne. Siffofin Allah shi kaɗai ke ɓanta da su, kuma ya gaya mana ma'anoninsu ta hanyar da za mu fahimta mu gane, amma haƙiƙaninsu ba wanda ya san su yi Allah. Daga duk wata siffa da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yana da ita, wajibi ne, dole ne mu aminta, mu yadda cewa wannan siffa siffa ce ta Allah. Kada mu juyar da ma'anarta ko kusa, ba ba ta wata ma'ana wadda ba ma'anarta ba. Kada mu juyar da ita, kada mu misilta ta, kada mu kamanta ta, kada mu kore ta, mu faɗe ta kamar yadda Allah ya faɗa, mu aminta, mu yadda, kamar yadda Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya ce: minallahi risala wa ala rasulil balagh wa alaina taslim. Imamu Shafi'i ya ce Allah ne ya aiko da saƙo, manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya isa da saƙon. Mu aikin mu mu karɓa hannu bibbiyu mu aminta, shikenan. To duk abin da Allah ya siffanta kanshi da shi a cikin Alƙur'ani, ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Allah da wata siffa, to mu faɗi siffar yadda Allah da manzan Allah suka faɗe ta, mu aminta da cewa siffa ce ta haƙiƙa wadda Allah ke da ita. Mu guje ma juya da ita daga ma'anarta, mu guje ma yi mata tawili, mu guje ma kamanta ta da ta halittu, mu guje ma misilta ta da ta halittu, mu guje ma tambaya cewa ya haƙiƙanin wannan siffar take. Ma'anar da mun santa, don Allah ya faɗe ta da harshen Larabci, kuma harshen Larabci harshe ne sananne da ke bayanin komi, yake fito da komi filla-filla, daki-daki, dalla-dalla, yadda kowa zai gane. To Allah kuma ya yi hakan. To kada mu yadda mu juyar ko mu yi tawili ko mu kamanta ko mu siffanta ko mu ɓata mu ce Allah baya da. Mu faɗa abin da Allah ya faɗa, kamar da kuma Imamu Shafi'i ya ce: amantu billahi ala muradillahi wa amantu bi rasulillahi wa ala muradi rasulillahi. Na yi imani da Allah akan manufar Allah, na yi imani da manzon Allah akan manufar manzon Allah. To wannan shine ma'anar tauhidi a harshen malaman musulunci: kaɗaita Allah da kaɗaita Allah da ayyukansa, kaɗaita Allah da bauta, kaɗaita Allah da sunayensa da kuma sifofinsa. To wannan shine ma'anar tauhidi: kaɗaita Allah da rububiyya, kaɗaita Allah da uluhiyya, kaɗaita Allah da al'asma was sifat. Sannan wannan kalma ta tauhidi da muka ji ma'anarta a harshen Larabci, muka ji ma'anarta a harshen malaman musulunci, wannan kalma ta tauhidi ko tauhidin nan yana da kalma, ita ce kalmar shahada, la ilaha illallah. Wannan ita ce kalmar tauhidi. Tauhidi nan da muke cewa ma'anarsa kaɗai ta Allah da bauta. Kalmar tauhidin ita ce wannan kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To la ilaha illallah ɗin nan ma'anarta shine ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Tauhidin nan kalmarsa wadda ita ce tushe, ita ce asali, ita ce farko, kalmar ita ce la ilaha illallah.
Wanda a kanta Allah Maɗaukakin Sarki yake kira akan a kaɗaita shi da bauta. Faɗinta, saninta, sanin abin ta ƙunsa, aiki da abin da yake cikinta. Idan an furta ta da baki, la ilaha illallah, sai kuma ƙudurce ma'anarta, wanda sai an riga an san ma'anar sannan a ƙudurce ta. To bayan an san ma'anar, an ƙudurce ma'anar, sannan kuma a aiwatar da ita aikace. Ma'anar wannan kalma shine la ma'budu bi haqqin illa Allah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Kamar yadda waccan aya da muka karanto a baya ta nuna, zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. Bautar Allah ita ce gaskiya. Duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba, bata ne, banna ne. To wannan shine ma'anar la ilaha illallah, ba abin bauta gaskiya sai Allah. Akwai fasarori da mutane suke ma wannan kalma waɗanda ba daidai ba ne kuma kuskure ne, kamar cewa la ma'abuda illallah, a ce ba abin bauta sai Allah. Wannan fasara ba daidai ba ce. Dole sai an ƙayyade wannan kalma ba abin bauta, sai an ƙayyade ta da gaskiya, domin an bauta ma wasu akan ɓarna. Allah kuma ya ba da labarin haka, wa ya'buduna min dunillah, suna bauta wanda ba Allah ba. Allah ya ba da labarin an bauta mala'iku, bauta mala'iku ko ba gaskiya ba ne. Allah ya ba da labarin an bauta ma annabawa, bauta annabawa ko ba gaskiya ba ne. Allah ya ba da labarin an bauta ma salihai, bauta salihai ba daidai ba ne. Kun ga Allah ya ba da labarin suna bautar mala'iku, suna bautar mala'iku. Ya ba mu labarin Qurayshawa sun bauta mala'iku kowa bayan Allah. Kafirai daban-daban sun bauta ma mala'iku. Ga ayoyi nan da yawa cikin Qur'ani sun tabbatar da haka, ce an bauta mala'iku kuma ba daidai ba ne. Bautar mala'iku banna ne, da musu cancanci a bauta masu ba. Wanda ya cancanci a bauta masa akan gaskiya shine Allah. Allah ya ba mu labarin an bauta ma aljannu a wurare da yawa cikin Qur'ani, kuma bautar aljannu Allah ya ce ba daidai ba ce. Allah ya ba mu labarin an bauta ma annabawa da manzanni, an bauta ma Annabi Isa. Kiristoci sun bauta ma Annabi Isa, Yahuda sun bauta Annabi Uzairu. Don Allah ya ba mu labari cewa ba daidai ba ne. Haka salihan bayi an bauta musu, ga su Waddu nan da Suwa'a da Yaghutha da Ya'uqa da Nasara, duk bayan Allah ne salihai waliyai wa'anda suka mutu a cikin shekara guda. Ga su manyan malamai salihai waliyai bayan Allah managarta, Allah da ikon shi ya musu mutuwa rana ɗaya, ya musu mutuwa cikin shekara guda, inda mutane suka ta juyayen rasuwar. Cikin shekara guda aka rasa malamai manya, Waddu da Suwa'a da Yaghutha da Ya'uqa da Nasara, manyan malamai su biyar wanda juyayin mutuwarsu ya ja mutane zuwa ga lizimtar kaburburansu. A kwana a tashi aka yi mutum mutuminsu, a kwana a tashi aka zo aka bauta masa koma bayan Allah. Wanda wannan shine aukuwar shirka a mataki na farko a cikin 'yan adam a tarihin duniya gaba ɗaya. To kuma Allah duk ya ce wannan ba daidai ba ne. To da haka wajen fassara la ilaha illallah sai a ce ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ba za a ce ba abin bauta sai Allah ba, sai an gwama wannan kalma da gaskiya. Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله،